Shugabanni waɗanda Allah ya ba mulki, kowane irin mulki, kowane irin mataki, mulkin nan babba ne ko ƙarami, hadisan babin nan za su zo su nuna an nemi shugabanni su zama masu tausayi ga talakawa. Kada su zan irin shugabannin Najeriya. Shugabannin Najeriya ga dukkan alama ba ruwansu da talaka, kansu kawai sun ka damu da shi. Haka yake ko ba haka yake ba? Haka yake. Yanzu ka diba irin jarabtar da Allah ya kawo ma 'yan Najeriya. Ga komi ya yi tsada, musamman abinci shi da ba iya yi ba da shi ba. Amma ka diba shugabannin Najeriya ba wai ƙoƙarin suke yi wace hanya sun ka bi an ka sauƙaƙa waɗannan al'amura ba. A'a, ɗauki kuɗi miliyoyi miliyoyi a je a sau musu jirgin sama, ya ji daɗin yawon cikin uwa duniya. Don Allah wannan ya damu talakawa? Damu da su ba. Amma wannan duk abin da ya yi laifinsa bai da yawa. Wanda ya izo shi, wanda mun ka ba amana ya ci amanar mu, mu haggoye ba mu barin zargi ne. Wanda mun ka ba amana ya ci amanar. Tinubu, ko ka ji mutum na yabon Tinubu, yabo na ɗaya na da ɗaya Tinubu bai zama mutumin kirki ba. Iya sanin mu. Da ɗai Tinubu ba wani lokaci da an ka ce ga Tinubu ya zama mutumin kirki. Don haka wanda ya duk ya zaɓi Tinubu akwai dalilin da yasa ya zaɓe shi. Amma ba wai don kana da confidence zai yi maka za, zai yi maka za, zai yi maka za na nagarta ba, babu wannan. Muna tare tun da yayi gwamna. To ku tuno abubuwan da yawa 'yan arewa da a can zaune Lagos lokacin da yana gwamnan Lagos. Sai da ta kai ga Malam Ja'far kuɗubobi zai yi waye akan Tinubu. Duk ga su nan ga social media yanzu ana zakulowa. Akwai sun da ma Malam Ja'far ya halatta jininsa, ya ce jini ne ya halatta saboda abubuwan da ya yi. To amma kuma tun da Allah ya toha Malam Ja'far asiri, kaga inda yana na an ka zabin da takaici ya ishe shi. To Allah bai kaddare daga nan wannan bakin ciki ba. To mu mun ka gani muna roƙon Allah shi mana sauƙi. To kuma an faɗa muku cewa akwai haɗari, akwai haɗari kun ka kiya. In kare in daddawa da dawa in kare da sata ko daddawa da wari ai ko? To, eh? Eh? In bera da sata ko daddawa da wari. Tunda ai ba daddawa ɗaya a cikin ɗaki ba, an ka yi ta ɗaya bera sata. Don haka su ba shugabannin in ba na ƙware ba ne, talakawa ma ba na ƙware ba ne. Domin talakawan Najeriya jikin mutane ya mutu ma ga shigar musu faɗa. Ko ka shiga musu faɗa sai sun kunyata ka. Domin za su zo suna kuka, malam kuke magana a saurara, don Allah ku yi magana, ka zo ka yi tabulullukai mutanen can su fitine ka, su yi niyyar kashe kama Allah kawai ke kare ka. Amma da siyasa ta dawo an ka ɗauki 5,000 an ka bashi ya manta duk abin da an kai shi, shi ke sai ga ya bi su, ya baka tsaye. Bai tsaya tambayar to malam ga siyasa ta dawo ina kuka ba mu shawara? A'a, ko da kaka ahama an bashi 5,000 bi waɗancan akan 5,000. Duk bala'in da an kai mai shekara 4 5,000 ya sun mantar da shi. To waɗanda mutane illa haƙƙi su bi za ka yi. Ha? Illa haƙƙi su. Abinda APC ta yi, dama Allah ya gafarta mala Albani. Yace ba APC ba ko Panadol Extra kun ka zaɓa komai ba su yi muku. Bari in ce wanda ya ce, Malla Albani ya ce taron 'yan iska ne kawai. Bidiyo na 'yan an kire da zan zo da shi ga inda Albani ya faɗi haka. Yace in sun ka ci zaɓe su baku da hoton 'yan iska, bala'iku ba shiga gidan. Kuma abin da ya faru kenan, Allah ya gafarta mishi. Baba Abdurrahman mikiya mai hangen nesa. Tun ba su hau ba fa ya faɗi haka, sai gashi exactly wanda ya faɗi ta faru. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Inda hadisin ya tabbata da shi kenan. Ma yana da illa. To Allah ya shirye da mu. Ka gani shi ya samu yanzu jikin mu yayi sanyi. Masu bulullukai mun yi sanyi saboda sai ka zo kana bulullukai a gyara a gyara bai gyara ba, yan siyasa tatto waɗannan da kai yi bulullukai saboda su sai su sance ma ko da haka ama sun bi su. To me zaka cewa? To Allah ya shirye da mu. Eh, Allah ya shirye da mu. To shine ya ce at-targhibu, wannan babi babi ne mai kwadaitarwa fi shafaqati ga tausayi ala khalqillahi ta'ala akan halittun Allah. Duk wata halitta wadda Allah ya halitta to an nemi ka tausaya mata. Baya halatta kai mata keta, baya halatta ka cutar da ita. Duk abin da an na cuta ba a nemi kai shiga halittar Allah ba.
Minar ra'iyya, daga talakawa. In Allah ya baka shugabanci kowane iri ne, ko da shugabancin department ne cikin ma'aikata, kai a sectional head ko kai a head of department, to don Allah ma'aikatan nan da a ƙarƙashinka, ka tuna bayan Allah ne. Sannan hikima ce ta Ubangiji ya sa ka kazan saman su. Daga cikin su kila akwai wanda Allah ma ya fi sun bisa gare ka, amma saboda hikima tashi sai ya sanya ka kai ne babban su. To don Allah kakka yi amfani da wannan shugabanci da Allah ya baka gallazawa, a tausaya musu. Shine ya ce minar ra'iya, daga talakawa, wal aulad, da ƴaƴa, ƴaƴan da Allah ya baka su ma bayan Allah ne. Kada ka ce ai ni ne ubansu, ka kamo wannan ka buge, ka kamo wannan, babu tausayi. A'a, ƴaƴan da Allah ya baka bayan Allah ne, su ma an nemi ka tausaya musu. Duk abin da an tsanani kakkasa su gare shi. Wal abidi, da bayinka, har bayi su ma, duk da yake bawan nan bawanka ne, amma ba kai ka halice shi, bawan Allah ne, mutum ne irinka. Hikima ce ta Ubangiji ya sanya kulawa ta, ya sanya shi ƙarƙashin kulawarka. Dai ba ka gani duk abin da an gare ka na mutuntaka yana da shi, kila ma na shafi naka, kila ya fi ka ƙarfi, amma saboda hikimar Allah ya sanya shi ƙarƙashin ka, shine bawan, kai ne mai gidansa. To bayan nan don Allah wanda an riƙe da bayi, to an nemi a tausaya musu, kada a gallaza musu wai saboda suna bayi. Wa ghairihim, da wasunsu, wa rahmatihim, da kuma jinƙayinsu. Bayan an tausaya musu, to kuma a yi musu rahama. Wa rifqi bihim, da tausasawa gare su. Duk abin da an na tsanani, don Allah kada ka yi shiga duk wanda Allah ya sa ƙarƙashin kulawarka. Wa tarhibu, da tsoratarwa, min didda zalika, daga kishiyar wannan, kishiyar sauƙaƙawa da tausayi da kuma sauƙaƙawa, kada a yi musu shi. Wa min ta'dhibil abdi, kuma tsoratarwa daga azabtar da bawa. Tunda bawanka ne, duk abin da kan ga dama ka yi mai na azabtarwa, ka bar shi da yunwa, ka sa shi aikin da ka san yafi ƙarfin shi, da sauran dai abubuwan da za a ɗauka ka azabtar da shi. Shi ne ce wa min ta'dhibil abdi, kuma tsoratarwa daga azabtar da bawa, wa dabba, da kuma dabba, dabbar da an ka sa ƙarƙashin kulawarka. Za mu cikin hadisan wannan babu insha Allah. Wata rana manzo